Ilimi ne hasken rayuwa, shi ya zamo mana garkuwa, ya zama tamkar ruwa, idan ba shi ba rayuwa, shi ya saka na yi tsarguwa, idan ban ba da gudunmawa. Yanzu na aje mantuwa, ga baitoci na zuba. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Jami'a Islamiyya sunanta ya gama duniya. A gida Najeriya ta ƙyanƙyashe 'ya'ya da yawa. Daura suka shirya mana da ɗaliban ilimin bana. Dole ne mu jinjina ga malamanmu gaba ɗaya. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Abu Yasir Institute Hausa, ko nesa ko kusa, idan ta ji daura ba ta ƙasa, a gwiwa ta ba da gudunmawa. Yaɗa addini take.
9 za a buɗe ko? 40 ne ko? Anya kwata. Yawwa, ga shi nan. Eh, 86. Shafi na 86. 86. To. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مجيب الداعين، مبيد المجرمين، منير قلوب الموحدين، هادي المطيعين، وناصر المستضعفين. أحمده حمد الشاكرين، وأشهد أنه الواحد البر الرحيم، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه، سيدنا رسولنا الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. A yau da izinin Allah za mu fara wannan madda wacce jiya muka ɗan yi takaitaccen bayani a kai. Wacce kamar yadda na gaya muku, madda ce ana kiranta qawaid al-fiqhiyya, wadda yawancin ka'idodin nan, kamar yadda na gaya muku, in ma ya zamanto nusus ne shar'iyya, kamar irin su la darara wa la dirar, kamar irin kullu muskirin haram, ko kuma ya zamanto an istinbatin ta ne, an zakulo ta ne daga wani hadisi kamar innamal a'malu binniyat, wanda kuma ka'idodi ne wanda in kai amfani da su za su baka dama ka iya samar da hukunci akan wata sabuwar mas'ala nazila, wanda babu nassi sarihi a shari'a wanda ya yanke hukunci akan wannan matsala. Kaga jiya ai na bubbuga muku misali kamar irin su matsalar shan giya, kamar irin su irin yadda na gaya muku abubuwa ne da suke faruwa daga baya. To sai a zo a zauna a kalli wannan ka'idar, a kalli nassin shar'i, a yi bincike, sai a samu hukuncin da ya kamata, ko kuma ya zamanto ita ka'idar in aka faɗe ta, ita za ta bayyana hukuncin. An gane? To shine abin da za mu abin nan. Kamar yadda muka gani, maddar sunanta alqawaidul fiqhiyya. Alqawaid alfiqhiyya. Daga ji kaga ai abubuwa guda biyu aka haɗa ko? Da akwai qawaid jam'u qa'ida, ƙa'ida guda ɗaya kenan. Da akwai fiqhiyya, ma'khudhun min al-fiqh ko? To kowanne za mu yi ba da ta'arifi na ƙa'ida da ta'arifi na fiqh lughatan wa istilahan. Shi ma wannan lughatan wa istilahan. In muka gama sai mu zo mu ba da ta'arifu qawa'id al-fiqhiyya bi'tibarihi laqaban li fannin mu'ayyan, ko bi'tibarihi alamun li fannin mu'ayyan. Me ake nufi alamun? Ai mu ba da ta'arifin qawa'id al-fiqhiyya a matsayinsa na suna ne na wani ilimi sananne. Haka kuma in ka ce alqawa'idul fiqhiyya, yana da nasa ta'arifin shi kadai a matsayinsa, a matsayin cewa suna ne na wani ilimi, na nau'i na wani ilimi na musamman. An gane? To kafin a yi, saboda yana da alaka da duk waɗannan abubuwan, shi yasa sai aka haɗa abubuwan nan guda biyu, da alqawa'id da fiqhiyya. Sannan ba su kaɗai za mu tsaya ba, za mu yi ta'arifin ahkamun shar'iyya, rabe-raben ahkamun shar'iyya da bambancen su, sannan sai mu zo mu yi ta'arifin wannan alqawaidul fiqhiyya. Na farko aka ce alqawaid. Alqawaid menene? Jam'u qa'ida. Abin nan jam'in sa qawaid, mufraduhu qa'ida. To me ake nufi da qa'ida? In aka ce ma qa'ida, me ake nufi da qa'ida? Ai ko a Hausa ana cewa ƙa'ida ko? To me ake nufi da ƙa'ida?
Iyaka ko da.
Ɗaya daga cikin ma'anonin ƙa'ida kenan. A ce an sa iyaka, an sa ƙa'ida kar a tsallake ta. Wa tilka hududullahi fala ta'taduha. Allah ya sa dokoki, matakai, ƙa'idodi kar a tsallaka su. Amma da akwai ta'arifi lugawi na ƙa'ida wanda shine asalin ma'anar ƙa'idar. Wannan da kuka faɗa aron sunan ƙa'idar aka yi, ɗaya ne daga cikin ma'anonin ƙa'idar ta, saboda kusancin ma'ana aka bata wannan sunan, amma asalin ma'anarta tana da asalin ma'ana, kuma shi ma akwai shi a Hausa. Ƙa'ida.
Wala asasu shay'u alladhi yubna alayhi.
Yawwa, asasu shay'i alladhi yubna alaihi ghayruhu. Yawwa, ko shay din ma kasa yamshi da zai bada wannan ma'anar, amma dai ghayruhu. Me yasa aka ce asasu shay'i alladhi yubna alaihi ghayruhu? Da Allah ya bawa Annabi Ibrahim umarnin ginin Ka'aba, me yace? Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Me yasa ba a ce me yasa aka ce alqawa'idu min albayt, alqawa'id min albayt, ba a ce albayt direct ba? Saboda ai kafin an yi gidan sai an sa ƙa'ida. Ƙa'ida ita ce asasi. A Hausance ƙa'ida mai ake ce mata? Ginshiki. Yawwa, kafin a gina gida ai sai an sa ginshiki. Yanzu ɗakunan nan da muke ai yana da foundation a ƙasa, a kansa aka gina gidan, shi yasa aka ce aka gina ɗakin. Shi yasa aka ce asasu ash-shay'i alladhi yubna alaihi ghayruhu. Yubna alaihi ghayruhu, ana gina wani abu a kansa amma shine ginshikin abu. To shine asalin ma'anar alqa'ida lughatan. Ana ji? Sannan sai alfiqhu. Mun gama da alfiqhu lughatan. Menene shi? Alfahm, fahimta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. An gane? Wanda Allah ya so shi da alheri zai fahimtar da shi addini. To mutlaqul fahm shi ake ce ma fiqhu. An gane? Shi yasa za a ce mata, za a ce me yasa ake cewa malamin fiqhu faqihi? Saboda ya fahimci matsalolin fiqhu, ya bambance tsakanin wannan hukuncin da wannan hukuncin, ya bambance, ba za bayan da za a yi ya zo abubuwa su rikita shi ya kwatsa wannan da wannan. A'a, faqihi ne, ya fahimta. Shine asalin ma'anar fiqhu, shine fahimta. Sai mu zo mu ta'rifin ƙa'ida istilahan. Ai wancan ta'rifin ƙa'ida lughatan ne ko? To ƙa'ida istilahan menene? Jiya na yi kuskure na ce muku al-ahkam, wancan ta'rifin fiqh ne. An gane? Ta'riful ƙa'ida istilahan shine qadiyyatun kulliyatun muntabiqatun ala juz'iyatiha wa laysat aghlabiyya. Qadiyyatun kulliyatun muntabiqatun ala, ko kuma tantabiqu, ko muntabiqa, ko tantabiqu ala juz'iyatiha wa laysat aghlabiyya. Ko ba haka yake rubuce ba? Yawa. Me yasa aka ce qadiyya? Bi ma'ana kai yanzu duk abin da aka ce masa lamari a Hausa, ai kaga ya ƙunshi abubuwa da yawa ko? Ya ƙunshi waɗansu abubuwa wanda a ƙarƙashinsa da akwai ƙanana, idan suka haɗu suka haɗu suka yawa sai a ce masa lamari. Idan an zo sai a ce lamarin rashin lafiya ko? To kaga a ƙarƙashin rashin lafiya da akwai me kala kala ne, da akwai na kunne, na hanci, na me ko kuma dai na ciki, kuma wannan zancen ya ƙunshi magunguna da waye da waye da yanda za a treatment ɗin rashin lafiya. To kaga shi aka ce lamari, lamarin karatu ya danganci da abin da yake karatu. Don haka a nan sai aka yi amfani da kalmar lamari. Wani lamari ne ita abin nan ɗin, ita ka'idar a istilahin fuqaha nake nufi, a yaren fiqhu wani lamari ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa, wanda wannan abubuwan su ake kira juz'iyat. Bi ma'ana juz'iyat, mas'aloli na fiqhu wanda suke da in aka wanda suke ƙanana. An gane? Misali kaga da akwai matsala ta sallah, da akwai ta zakka, da akwai ta hajji, da akwai ta wannan, da akwai ta sallar nafila, da akwai ta azumin nafila, ko ba haka ba? Da akwai matsala ta sulhu ko ta zamantakewar aure, ta rabon gado. Kaga duk wannan masail ne fiqhiyya. Me ake kiransu a yaren malaman fiqhu? Furu' al-fiqh ko al-furu' al-fiqhiyya. To ita wannan, shi wannan lamarin ya ƙunshi wannan ka'idodin, sannan kuma yana ba da hukunci. Bi ma'ana idan ya ba da hukuncin, hukuncin kuma zai hau kan wa'annan masail far'iyya din, zai hau kansu gabaki ɗaya sai 'yan kaɗan.
Shi yasa ba duka ba, shi yasa ba yi amfani da jami'i ba, sai aka ce abin nan, sai aka ce qadiyyatun kulliyya tantabiqu ala juz'iyya, ala juz'iyatiha, sai aka ce wa hiya aghlabiyya. An gane aghlabiyya? Me yasa aka ce aghlabiyya? So da farko an ce kulliya ko? To kuma aka zo aka ce aghlabiyya, kaga dole zaka fahimci cewa ashe wannan kulliya din da aka faɗa majority ne, ba duka ba. Yawwa, shi yasa aka ce wa hiya aghlabiyya. Bi ma'ana aghlabiyya, ashe zai iya yiwa da akwai wani ɓangaren na wannan furu' din na masail din ba lalle ya ɗauki wannan hukuncin ba, amma dai majoratin wannan masail din suna ɗaukar wannan hukuncin. Bari in faɗa ku misali da zai ƙara taimaka muku fahimta. Aka ce al'umuru bi maqasidiha. Kaga wannan an yanke hukunci. Lamari ba a yanke masa hukunci sai an yi la'akari da niyya. An gane? To yanzu ita niyyan nan shine abin la'akari ko? Shi ita ake kallo. To kaga ita ce juz'iyya ta wannan ta fiqh din, ita ce far mas'alatun niyya ake magana. To kaga niyyan nan in ka zo ka kalle ta, ai ta shiga duk wata ibada. To shine juz'iyyat din. Kuma hukuncin da niyyar ta bayar ya hau kan kowace ibada. To shine tantabiqu ala juz'iyatiha. An gane? Yanzu kaga idan ka zo in ana zancen niyya, ta shiga sallah, ta shiga azumi, ta shiga zakka, ta shiga tarbiyar iyali, ko duk niyya ce. Ta shiga mu'amala tsakaninka da ɗan uwanka, tsakaninka da shugabanka, tsakaninka da ko kuma matsala ta saye da siyarwa. Kaga duk wannan ajza ne na shari'a, ko abubuwa ne na shari'a, masail ne na fiqhu kai. To wannan ka'idar shine lamarin da ya hau ya ba da hukunci, kuma ya hau duk waɗannan abubuwan da suke ƙarƙashin wannan abu nan ɗin. Shi yasa aka ce qadiyatun kulliyatun tantabiqu ala juz'iyatiha wa hiya aghlabiyya. Ina fatan an gane. Yawwa. To yanzu sai mu tafi zancen fiqhu. Shi mun faɗe shi istilahan ko? Istilahan menene? Aka ce alfahmu. To ba istilahan ba kai, lughatan. Istilahan fa menene? Shine wanda na faɗa jiya. Al-ilmu bil ahkam ash-shar'iyya ko al-muktasaba, bil ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya al-muktasaba min adillatiha at-tafsiliyya. Kun ji larabcin yayi tsawo ko? A taƙaice abu ne mai sauƙi. Sanin hukunce-hukuncen shari'a shine ilimin fiqh. Menene fiqh a yaren malaman fiqh? Sanin hukunce-hukuncen shari'a. A tambaye ka, menene ya alga ta malam, menene hukuncin shan giya? Haramun. To shine wannan ilimin fiqh. An gane, shine fiqh. Sanin hukunce-hukuncen wannan shine ilimin fiqh. To amma me yasa aka faɗi wancan dogon larabcin? Dan a saka maka iyakoki na fahimtar wannan ilimin, a katange shi kar a kwatsa shi da wani. An gane? Kuma an faɗa ma hanyar da zaka fahimci shi ilimin. Kaga aka ce al'ilmu, kaga shine sanin ilimin, al-ahkam, hukunce-hukuncen shari'a, ka gani? Shine sai aka ce al-muktasaba, wanda aka same shi. Kaga in aka ce al-kasbu, ai abu ne wanda baka da shi sai ka same shi ko? To wanda aka same shi, al-ilmu bil ahkam shar'iyya al-amaliyya kai, kafin a zo al-muktasaba, al-amaliyya, wannan hukunce-hukuncen shari'a suna alaƙa ne da aikin da mu muke a matsayin ibada, shi yasa aka ce al'amaliyya. Sai aka ce al-muktasaba, wanda aka samo shi, min adillatiha tafsiliyya, daga dalilan da aka bayyana su, wanda dalilin ba kawai faɗansa aka yi ba, a'a, an bayyana shi, an feɗe shi, an masa gunduwa-gunduwa, an gane? Ɓangare-ɓangare, an fahimce shi ta kowanne fuska, sai ya ba da wannan hukuncin. Shine haƙiƙanin ilimin fiƙihu. Ba wai an ce menene hukuncin shan giya ka ce haramun ba, sai a yadda, a'a, haramun ɗin ta ya aka ya zama haramun? An gane? Shine maganar da suke yi. Ta ya aka ya zama haramun? Ta hanyar wannan ayar da ta ce innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Kai ya aka yi ka tabbatar da wannan haka yake nufi? Ka kalli lafazin alkhamru, kaga baya ba da wata ma'ana sai wannan khamr din. Ka kalli lafazin almaisiru, baya ba da wata ma'ana sai wannan din.
Sannan ka tafi cikin ayar, ka kula duk da aka jero su, me aka ce? Rijisun min amali shaitan. Kaga rijis asali abu ne mara kyau wanda yake nau'i ne na ƙazanta. Kaga an nuna ma rashin kyan abun, sannan kuma aka ƙara shi da min amali shaitan. Kaga tunda ka ji shaitan, kai ma ka san haramun ne. Tun kafin a je ƙarshe ma ka san a nan ka fahimci cewa daman haramun ne, tunda bayan da za a ce ka kwaikwayi shaitan, ko annabi aka ce ka kwaikwaya ba shaitan ba. Tunda aka ce min amali shaitan, ka san haramun ne. To dan a ƙara fito ma da abun ya zama ya bayyana, ya fito kuru-kuru, sai aka ce min amali shaitani, sai aka baka umarnin guje masa, sai aka ce fashtanibuhu, ka guje masa. To kaga ka gama fahimtar 100% wannan abun haramun ne. Aka tambaye ka, ala gafarta malam, me hukuncin shan giya? Mu da ma a musulunci haka aka karantar da mu, ba ka faɗan abu sai kana da dalili. Mu dalilin muke fara kallo. Idan dalilin ya bayyana ma, sai ka fahimci hukuncin, ka fahimci dalilin, sai ya baka hukuncin, sai ka yadda haka hukuncin yake, sai ka faɗa. Ba irin kamar yadda sauran yan bid'a suke ba, sai su je sai su nemo, sai sun zabga ƙaryarsu, sai kuma a tafi neman dalili. Shi yasa an zo sai a tattafka da warwara. Kaga suka zo suka ce abin nan, Alhassan al-Askari ya haihu, ya haifi ɗa, sunansa abin nan, aka ce shine Mahadi. Ko ina Mahadin nan yake? Yana ɓoye a Sirdaf. Me yasa ba za mu gan shi ba? Sai aka ƙara ƙirƙirar wata ƙarya, ai sai a ƙarshen zamani zai fito, yajibu an tumla al-ardu zulman fayati al-mahdi, wai gyara zai yi amma bisaif, sai ya cika wai kuma ƙasa da jini, mahadin nasu. To abin da nake so in nuna masu yanda suke yi, mahadin babu, su suka samar da shi da ƙaryarsu. Tunda sun samar da shi da ƙarya, sai sun nemo masa dalili, babu, sai wata ƙaryar, sai a ƙarin wata, a ƙarin wata, a ƙarin wata. Shi yasa in ka zo kana tattaunawa da su, in suka ga ka san me kake, sai su gudu da wuri, ba za su zauna ba. Idan kuma baka san me kake ba, sai ka buɗe musu memorin ka, su ta loda ma ƙarya, su ta loda ma ƙarya, su cika ma shi da shubha. In ka je gaskiya ma ba za ka gane kanta ba. To su haka suke. Mu kuma abin da aka karantar da mu, a'a, sai ka kalli dalilin, ka fahimce shi, ka kalle shi ta kowace fuska, an gane, ka fahimci bayanin dalilin, ka yi masa dalla dalla, ka fahimci komai, sai ka samu cikakkiyar nutsuwa da tabbacin cewa wannan dalilin hukunci kaza ya ce. Sai ka je ka ce an tambaye ka me hukuncin kaza, kaza ne. Daman kuma kana faɗan hukuncin, dole sai ka faɗi dalili. A shari'ar musulunci ba yanda za ka je a ce ma me hukuncin kaza, kawai ka ce kaza shikenan ka tafi. A'a, hukuncin kaza menene menene? Kaza ne. To ina dalili? Idan babu dalili, sai a ma watsi da maganar ka. To shi yasa kaga ta nan aka gano cewa fiqhu a yaren shari'a shine sanin hukuncin, sanin ilimin hukunce-hukuncen shari'a shine kawai al'ilmu. Shine duk wannan maganar al'ilmu bil ahkam shar'iyya al'amaliyya al-muktasaba min adillatiha tafsiliyya. Ina fatan an gane. To wannan kenan. To a ciki an ce al'ilmu bil ahkam, za mu dawo. Kaga ina gaya muka ai sai ka fahimta dalla dalla. Kaga a can ka fahimci wancan ko, amma shi jumlatan. To ita kuma aka tambaye ka yanzu aka ce su ahkam din menene su? Shine za a zo a gaya masu su ma lughatan wa istilahan. Al ahkam jam'i ne ko, guda ɗayansa hukum. To al hukmu lughatan menene? Isnadu amrin li akhar ithbatan aw nafiya. Isnadu amrin li akhar shine ka abun nan, ka ɗauki wani abu ka ɗora shi akan wani abu don ya tabbatar ko ya kore. An gane? Don ya tabbatar ko ya kore shine hukunci. Yanzu alkali a kotu in ya yanke hukunci, me yake yi? Hukuncin nasa da zai yanke, ko ya tabbatar da laifin wanda aka kawo ƙara ko ya wanke shi. Kaga shi khitab saƙo ake nufi. In zo gurin ka in ce ji'tu bi khitabin minar ra'is, na zo da saƙo daga shugaba. Ji'tu bi khitabin minar ra'is, na zo da saƙo daga shugaba. To abin da ake nufi saƙon shari'a, hukunce-hukunce su ne saƙon da shari'a ta zo da shi, an gane, ta zo da shi a matsayin hukunce-hukunce wanda za su tabbatar da hukuncin, wanda za su tabbatar da cewa shari'a Ta zo a wacce za su tabbatar da dangantuwar wannan hukuncin da shari'a ko kuma abin ba haka yake ba. In buga muku misali shine, yanzu a cikin shari'a, a yare, abin nan, a sakonnin shari'a, kaga Allah subhanahu wataala ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Kaga wannan ayar ita ce saƙon shari'a. Me yake ciki? Hukuncin azumi. Me hukuncin azumin? Wajibci ne. To kaga wannan ayar saƙo ne wanda ya zo ya tabbatar da wa cewa azumi wajibi ne. Ka ce azumi, ka ce wajibin shine zancen hukuncin. Menene ya tabbatar da shi? Wannan ayar. To kaga ya tabbatar da cewa ashe shari'a ta umarci a yi azumi. To idan kuma ka juya muka ce wancan dalilin namu na innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, kaga duk wayannan abubuwan da aka jero su, mun fahimci cewa haramun ne, shine hukuncin. Saƙon da ya zo, wannan ayar ita ce saƙon shari'ar ko ta zo ta bayyana mana wayannan abubuwan haramun ne. To kaga ta kore su daga dangantuwar shari'a, shari'a ba ruwanta da su, ta ce ba ta son su. Kaga shine menene? Kaga an samu tabbatarwa a can da nan kuma korewa. To kaga shine abin da aka ce khitabu shar'i muta'alliq bi af'al al-mukallafina. Imma suka ce iqtida'an. Iqtida'an shine yanke hukuncin, wanda yanke hukuncin ya ƙunshi korewa ko tabbatarwa, ko haramun ne ko kuma halal ne, ko abin nan, ko wajibi. Au takhiran shine ya zamanto mubah, ya zamanto ya halatta ka yi, in ka ga dama za ka yi, in ka ga dama ba za ka yi ba, duka ba za a kama ka da laifi ba. Au wada'an, me ake nufi da wada'an? Bayanin alamomin da za su gane aukuwar wannan hukuncin a kanka. An gane? Za mu zo magana a kansu su ma. Kamar misali alamomin da akwai abubuwan da za ka ga kai mukallaf ne, amma sai wani sababi ya auku, hukuncin zai hau kanka. An gane? Yanzu misali sallah, ai kaga daga cikin sharuɗan ingantuwar sallah alwala. An gane? To sallar asali wajiba ce a kanka, amma in lokacin sallah ya shigo, haramun ne kai sallah ba alwala ko? To yayin da ka yi alwala ka haƙƙaƙa sharaɗi, to a nan sai a ce ya halatta, sai a ce yanzu sallah ta wajaba a gare ka a wannan halin da kake ciki 100% dole kai sallah yanzu. An gane? To shine alama, kaga ya kasance sharaɗi alama ne na aukuwar wajibcin sallah a kanka yanzu. An gane? To shine alamomi da za su baka dama ka fahimci yaushe hukuncin zai zama wajibi a gare ka. To shine alama. Kuna tafiya da ni, kuna ganewa, ko kuma zancen yayi yawa? Yawwa. To kaga wannan shine aw wada'an aw taqdiran. To yanzu sai mu magana akan nau'i na hukunce hukuncen, duk akan hukunci. Al ahkam shar'iyya tanqasimu ila qismayn: ahkamun taklifiyya wa ahkamun wad'iyya. Al ahkam taklifiyya su ne wa'annan kamar haka: alwajib, al-mandub, al-mubah, al-makruh, al-haram. Al-mandub shine ake ce masa al-mustahab, ba wani abu ba ne daban. Al-mustahab shine al-mandub, kawai bambanci ne na lafazi, amma ma'anar ɗaya ne, al-mandub da al-mustahab. Alwajib menene shi?
Wajibi, dole.
Dole, amma me suke ce masa a yaren fikihu?
Wajibi.
Eh?
Idan
Abinda idan me?
Idan ka aikata shi za ka samu lada.
Ahsant. Yawwa, wannan shine at-ta'rif ash-shar'i lil wujub: ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Shi yasa ya zama wajibi, ya zama ta wajibi a kanka, shine alwajib: ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu, alwajib kenan. Ba menene misalin alwajib? Kuma ɗazu da muka yi maganar fahimtar yaren shari'a, ta yaya za ka fahimci abu wannan wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Ku ɗan yi haƙuri, zan ƙara sa muku wata ƙa'ida, ita kuma ta usuli ce wacce za ta taimaka ma. A shari'a, saƙo idan ya zo yana zuwa da siga daban-daban. Wani lokacin umarnin za a baka shine ta hanyar ba da labari. Sai a baka labari a ce wata al'umma ta yi kaza, an mata uquba da kaza. Kai kuma menene in ka fahimta, sai ka fahimci cewa kar ka aikata irin abin da ta aikata, kar kai ma a yi ma uquba da irin abin da aka yi mata. To ka fahimci cewa ashe wannan abin hani ne. An gane?
To kuma za a iya baka labarin cewa ita kuma wancan al'ummar ta yi kaza, ta yi kaza, sai aka yi mata sakayya da sakamako mai kyau na kaza. Kai kuma kaga sai ka fahimci cewa ashe kai ma za ka yi kaza saboda kai ma ka samu sakamako mai kyau kamar yadda aka yi wancan. Ana zuwa da irin wannan. Ana zuwa da kuma khitab mubashir wanda zai zo da ba da umarni, wa aqimus salata. Ana zuwa kuma ya zo da ba da umarnin amma da wani lafazin. Can an ce wa aqimus salata, nan kuma an ce kutiba alaikumus siyamu. A can kuma aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam udhina lil ladina yuqataluna. Kaga duk wannan umarni ne ala marahil. To kaga shi wannan kutiba da wa aqimu umarni ne wanda suke nuni zuwa ga wajibci. Udhina kuma tunda da akwai lafazin udhina, kaga an ba su dama. Kaga abin da ake ba da dama, kaga ba kowanne lokaci ba ne yake zamantowa wajibi, ya danganta da halin da ake ciki. Kaga zance ne na jihadi, da akwai lokacin da jihadi zai zama fardu ain, da akwai kuma lokacin da zai zama fardu kifaya, amma dai hukuncin yana nan. An fahimta? To wannan su ake ce ma nau'i na siyar na abin nan na wanda ta hanyar su ake gane hukunce hukunce. To kaga a nan idan ka yanzu ka ji a shari'a an ce wa aqimus salata, hukunci kai tsaye ba wata alama tare da wannan hukuncin, kawai an ce wa aqimus salata an yi shiru, babu wata karina, ba wata alama, kawai haka aka yi shiru, to zaka fahimci cewa wannan hukuncin wajibi ne. Saboda malaman usulu suna cewa al'amrul mujarradu anil qara'in yadullu ala al-wujub. Kamar yanzu kai yanzu dama menene al'amr? Shine talabul fi'li ala wajhi al-isti'la. Mutum ne zai nemi kai masa aiki, amma saboda ya fi ka, alaƙar da take tsakaninku alaƙa ce ta ganin girma. Kaga asali idan ya ce ma ya wane kawo min abu, ai ya nemi abu kai masa ne, amma kuma kaga ai ba alfarma ba ce ko ba nema yayi da alfarma ba, a'a, saboda yana saman ka, neman da yayi a wannan kai zaka fahimci wajibin ka ne. Haka mahaifinka ya ce je ka sayo min biredi, zaka fahimce shi ne a wajibi. Amma yanzu da cewa yayi kai da kyautuwa ne ma ni yanzu in samu biredi, to a nan kaga kaman khiyar ya baka. Yawwa, ya baka khiyar, yana jin yana so amma bai gama tabbatarwa ba. Amma wancan ko da ya ce tashi ka je ka sayo min biredi, kaga ya baka umarni. To kai kuma zaka ɗauki wannan umarni ne a matsayin wajibci. Shi ko wannan da ya kawo da ya ce kyautuwa, to lafazi ne wanda yake zara umarnin daga hukuncin wajibci zuwa hukuncin yawa mustahabbi. An gane? Zuwa hukuncin mustahabbi ko kuma mubah. An gane? To shi yasa idan umarni ya zo babu wani alama a ciki, kawai wajibi ne. So da daman can asalin mafhumul amr, asalin fahimtar umarni shine wajibi. Kaga shine al'aslu. To idan kana so ka zare shi daga wajibcin, kai ne da kake so ka ɗauke shi daga hukuncinsa na wajibci, sai ka kawo alama. Shine sai ka kawo ta a lafazi. Kaga sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashqa ala ummati la amartum bis siwaki inda kulli sala. To ta ina muka fahimci wannan umarnin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wajibci ba ne wannan laula din? An gane? Amma kaga na sallah cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli, kaga umarni ne, kaga babu makawa, dole sai an yi. Ana ganewa? To wannan shine ta hanyar da ake gano cewa wannan abun wajibi ne ko ba wajibi ba ne. Sannan in ya zama wajibi ne ake nufi da shi shine ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Sai abu na gaba, al-mustahab, yana alaka da wajibi. Shi kuma al-mustahab menene? Ma yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Shine wanda idan ya aikata za a bashi lada, amma kuma idan bai aikata ba za a kama shi da laifi ba. To shine irin wannan. Kaga kai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashqa ala ummati bis la amartum biswaki inda kulli salah, kaga idan ka je baka yi aswakin nan ba, ba za a kama ka da laifi ba, amma idan ka yi za ka samu lada. To wannan shine istihbabi. To duk irin wannan su ne siyar istihbab, suna nan da yawa a shari'a. Sai al-mubah, wannan shine yafi komai sauƙi. Shi daraja ɗaya ce, ma la yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Shi ba a maka uquba dan baka yi shi ba, kuma baka samun lada dan kan yi shi. Mubah. Mustahabbi, na manta ban faɗin misalai akan mustahabbi ba. Misalai akan wajibi, kaga irin sallah, zakka, hajji, duk wannan misalai ne na wajibi ko? To mustahabbi fa meye misalansa? Siyamun nafila, siyamu sittun min Shawwal, siyamu al-ithnain wal khamis, siyamu Dawud, Yau da nafilolin sallah ko duk wannan da shafa'i da wuturi duk mustahabbi ne. To shi kuma al-mubah fa, mubah shine wanda yake daraja ɗaya, shine wanda yake alaka da kai maslaharka, cin abinci, bacci, hawa mota, hawa jirgi, neman wani abu na sauƙi ko na ji morewa rayuwa wanda bai haramta ba, duk wannan sunansa mubah. Ka zo ka gama, ka samu hutun aiki, Allah ya ma wadata, ka tattara iyalanka ku je wani guri ku huta, ku ci abu mai daɗi, wannan duk ba haramun ba ne, sunansa mubah. An gane? Ka je ka sai musu kaya masu kyau, kowa ka sai musu abin da yake sha'awa, shi kansa wannan abu ne wanda yake mubah. Ba zai zama haramun ba sai dai in aiki mara kyau ya shigo ciki, ko ta nahiyar shiga, ko kuma kai su gurin waƙe-waƙe ko irin wannan, to shine zai zama haramun. Amma ka kai su gurin shan iska, bilaks ma yana ƙara ilimi. An gane? Ba shi yasa da wannan asalin irin su zuwa gidan zoo din su ne duk mu fa Allah ya ba mu umarni a ciki, ya ba mu dama mu je mu gani, yana daga cikin mubahat. Qul siru fil ardi fanzuru. Ko da akwai in aka ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, ko ka tafi a bayan ƙasa, ad-darbu fil ardi shine tafiya a bayan ƙasa, ka ƙara ilimi, kwakwalwarka ta buɗe. An gane? Amma duk mun bari Turawa sun fi wayo, sun ƙwace wasu, sun ce su ne masu wayewa, mu muna nan. Kai ma wata ran kai kanka kana so ka fita daga gidan, amma iyalinka ba za su fita ba. Kai sai ka fita ka more da abokanka, su kuma suna nan a naske. Ko kuma kana so in ka dawo ka ba su umarni su bi ka, doron saɓace yake su ma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li jismika alayka haqq. Allah ko shi yasa waɗansu za a kawo maka su sun shiga depression saboda suna cikin damuwa. Kai ka ɗora musu damuwa, ‘ya'ya su ɗora mata damuwa, ‘yan uwa ma su ɗora mata damuwa, ta rasa yadda za ta, idan yarinya ce ba ta da shekaru, ba za ta iya juriya ba, kawai shi kenan sai ta fara ma haka haka kamar ta samu matsala. Kai ta ma kana yawo da psychology, likita, kana ka je gurin wannan, ka je gurin wannan, kai ka jawo wa kanka. Amma da kaga ta canja yanayi, ka ɗan yi wani abu da zai canja yanayi, shikenan, mubah. Duk wannan shine misali na mubah. Ka ci, shi yasa ranar sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene sunna ranar Idi? Aka ce a ci a sha a more ba tare da an saba wa Allah ba. Duk wannan yana daga cikin mubahat. Shi yasa Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah yana so ya ga ni'imar da ya ma a jikinka. Shi yasa duk wannan yana daga cikin almubahat. Sai me? Almakruh. Almakruh shine wanda Allah baya so. Shi kuma ya yake? Ma yuthabu tarikuhu wala yu'aqabu fa'iluhu. Ma yuthabu, a'a, ma yuthabu tarikuhu wala yu'aqabu fa'iluhu. Shi ya yake? Shine idan mutum ka aikata shi, kayi abin da bai dace ba, amma ba za a kama ka da laifi ba. Amma in ka guje masa, za a baka lada saboda kasancewa kayi aiki da umarnin Allah. Abu na yawa kishiyar mustahabbi ne. Yawa shi in ka aikata shi, Allah baya so. Aikata shi daman kaga ai bai kamata a ce za ka samu lada ba, sai kai tunanin sabo, to ba za ka samu sabo a kai ba, amma dai kyautuwa kar ka aikata shi. In buga muku misali, kamar yanzu a sallah, mu mun saba yawanci in mutum zai yi ruku'u sai tattara rigarsa, to wannan makruhi ne a sallah, ba a so. Ko kuma in kana zaune kana tahiya, in ka gama kafin liman ya sallama, ka gama addu'o'inka kafin liman, shi kuma liman yana can yana ta addu'a, kai kuma kana jira ya sallama, ka gama baka sani ba, kawai sai ka rinka yin haka haka ɗin nan haka, shine ake ce masa farqa'atul asabi, shi ma makruh ne. An gane? To duk wannan yana daga cikin makruhi. Makruhi shine abin da ba a so ka aikata, amma kuma in ka aikata ba za a kama ka da zunubi ba. Sai wannan, sai al-muharram. Al-muharram shine wanda ba a so ka yi, kuma in ka aikata za a kama ka da laifi. Shine al-muharram ne aka ce ma yu'aqabu fa'iluhu wala yuthabu, ma yu'aqabu fa'iluhu, ma yuthabu tarikuhu wa yu'aqabu fa'iluhu. Yawa zaka iya aka sawa ka ce ma yu'aqabu fa'iluhu wa yuthabu tarikuhu, duk shine wannan al-muharram. Misal babu yawa muka ce ma yuthabu tarikuhu wa yu'aqabu fa'iluhu.
Ko kuma ma yu'aqabu fa'iluhu wa yuthabu tarikuhu, duk dai shine muharram. Idan ka guje baka aikata shi ba, za a baka lada saboda ka ji umarni, ka hadu akan abin da aka hana ka. Idan kuma ka aikata shi, ka saba umarni, an gane, to za a yi ma uquba akan shine, za a rubuta ma zunubi. Me misali? Ga sunan da yawa: shirbul khamr, shan giya, zina, sace-sace, caca, duk wayannan duk haramun ne. To wannan su ake kira mene? Al-ahkam at-taklifiyya al-khamsa. Sai mu zo al-ahkam al-wad'iyya. Al-ahkam al-wad'iyya, na'am. Na'am.
Akwai mustahabi, akwai mubah, kuma haram. Ɗaya ne.
Makruh, makruh, na'am, da akwai makruhi. Makruhi shine ma yuthabu tarikuhu wala yu'aqabu fa'iluhu. Shine wanda idan mutum ya aikata shi, idan ya aikata shi, ya aikata abin da bai dace ba, amma ba za a kama shi da laifi ba. Idan kuma ya guje masa, ya aikata shi, sai a bashi lada. To shine makruhi, ka gane? Kamar irin wannan, kana sallah ka tattara rigarka in ka zo yin ruku'u, ko kuma ka rinka kaskas da hannunka lokacin da kake sallah, asna sala, duk wannan makruhi ne, an gane?
Malam, shi wanda ya guje mana ana bayar.
Na?
Wanda ya guje masa ana bayar.
Ana ba shi lada. Shine ai ma yuthabu tarikuhu wala yu'aqabu fa'iluhu. Ta sai al-ahkam al-wad'iyya, sune wannan. Menene al-ahkam al-wad'iyya? Me yasa asali aka ce musu wad'iyya? Al-wad'u shine sakawa. To wannan ahkamul wad'iyya in ka same su, alama ce ta cewa hukunci ya auku a kanka, saboda wayannan abubuwan sun same ka. Na farkon su me aka ce? As-sababu. Me ake nufi da as-sababu? As-sabab wa shart wal mani. Shi as-sabab shine, ku saurara ku ji, ma yalzam min wujudihi al-wujud wa yalzam min adamihi al-adam. Ka ji ma wani iri ko? Ma yalzam min wujudihi al-wujud wa yalzam min adamihi al-adam. Me ake nufi da wannan? Ma yalzam min wujudihi al-wujud, wanda samuwarsa za ta samar da hukunci, wa yalzam min adamihi al-adam, rashinsa zai haifar da rashin samuwar hukunci. Bi ma'ana, in yana nan hukuncin yana nan, in baya nan hukuncin baya nan. Shine me? Asabab. Yawwa, asabab, an gane? Samuwarsa zai samar da hukunci, rashinsa zai samar da rashin hukunci, an gane? Wa zai bani misali? A wancan ajin wani ya bani misali mai kyau. Na.
Kamar jinin al'ada.
Ahsant, mata. Samuwar jinin al'ada a gurin mata kaga zai hana su sallah. A wannan kai ba shi ba ne ba, wannan mani ka kawo, saboda samuwarsa man'u yake kawowa. Shi kuma sabab samuwarsa samuwa yake kawowa, an gane? A zarki wannan shart ne. Bari in baku misali, kamar faɗuwar rana, kaga ai faruwa yake ga mai azumi, an gane? Faɗuwar rana sababi ne na mai azumi ya karya azuminsa. Rashin faɗuwar sababi ne na mai azumi ya ɗore karya azuminsa. Wannan shi ake ce ma sabab. Kaga me dalilin da yasa ya karya azumi? Rana ta faɗi, an gane? Me dalilin da yasa zai ci gaba da azumi? Rana bata faɗi ba. Kaga sababin shi ne faɗuwar rana. Kaga samuwar faɗuwar rana ya samar da hukuncin halatta karya azumi, ko rashin samuwar faɗuwar rana ya haifar da rashin karya azumi. To shine kaga wujudan wa adaman. Shine aka ce ma yalzam min wujudihi alwujud wa yalzam min adamihi aladam. Bi ma'ana, in ya samu zai samar da hukunci, in aka rasa shi za a rasa hukunci. An gane wannan? Na'am, okay. Shi kuma ash-shart shine ma yalzam min adamihi al-adam wala yalzam min wujudihi wujudun wala adamun li dhatihi. Ma yalzam min adamihi al-adam wala yalzam min wujudihi al-wujud wala adamun li dhatihi. In ba ku misali mai sauƙi yanzu za ku fahimce shi insha Allah. Sallah ba a yin ta sai da tsarki, ko? To idan aka ce yanzu lokacin sallah ya shiga, kaga ɗaya daga cikin dalilan wajibcin sallah ya zo. To amma kai a karan kanka a wannan lokacin sallah ta zama wajiba a gare ka, amma baka cika sharaɗi ba, ko? Rashin samuwar tsarki zai hana ka kai sallah, shine ma yalzam min adamihi al-adam. Rashin samuwarsa yana haifar da rashin samuwar hukuncin, an gane? To rashin samuwar tsarki zai haifar ma da rashin yin sallah a lokacin. Ma yalzam min adamihi al-adam wala yalzam min wujudihi wujudun wala adamun li dhatihi. To amma kuma fil muqabil, idan ka samu tsarkin, ya zama dole sai ka yi sallah ko da ce ba lokacin sallah ba ne? Kaga ba haka ba. Shi yasa suka ce ma yalzam min adamihi al-adam wala yalzam min wujudihi wujudun wala adamun li dhati. Zamu zo ɓangaren wala adamun li dhati. Kaga idan baka da alwala, dole sai ka yi alwala sai kai sallah. Samuwar alwala za ta haifar da samuwar sallah, ko? To amma kuma idan kana da alwala, ba dole ba ne sai ka yi sallah, sai dai in lokaci ya shigo. Shi yasa aka ce wala yalzam min wujudihi wujudun wala adamu li dhati, baya zamantowa wajibi in ya samu dole ya samar da hukunci. Kaga ai ba wanda ya ce duk lokacin da ka yi alwala sai ka yi sallah, kaga ai babu wannan, an gane? Yawwa. To me ake nufi da wala yalzam min wujudihi wujudun wala adamun li dhatihi? Wala adamun li dhatihi shine shi a karan kansa shi kadai ba shi da amfani, dole sai an haɗa shi da wani abu sai ya zama yana da amfani. Shine wala adamun li dhatihi, zati shi a karan kansa baya nan, ba shi kansa baya samuwa shi kadai, an gane? Dole sai da wani abu. Yanzu kaga haka kawai ba wanda zai zo ya ce ma kaza sharaɗi ne sai ya shiru, kuma sai ya rinka tunanin cewa za ka fahimta. Shi ma da ya faɗa bai fahimci me yake so ya ce ba, ko balle kai ka fahimta mai ji. Kawai ya ce ma sharaɗi ne, to sharaɗin me? Dole sai ka kawo tambaya bayan haka. To amma in ya ce alwala sharaɗin sallah ne, an gane? To kaga ka gane a nan sharaɗin sallah, to yanzu sai sharaɗi ya yi aiki. Shine wancan magana da ake nufi ta ƙarshe. Ina fatan kun gane. To sai na ƙarshe.
A ni na so ɗan ƙarin bayani.
Wanne na?
Wannan sharaɗi.
Ashart, yawwa. Ba za mu fita daga misalin alwala ba saboda ya fi kowanne sauƙi. Idan yanzu sallah ta zo, ai yana daga cikin abu sananne wanda cewa sallah ta haramta ka yi ta ba alwala, kuma sallar wajiba ce. To samuwar alwalar a daidai lokacin da sallah, yawwa, idan za ka yi sallah, rashin samuwar alwalar ai ya haifar ma da rashin yin sallah, ko? Wajibi ne sai an samu alwala za a yi sallah a wannan lokacin, an gane? To amma kuma wannan yana nufin cewa duk lokacin da mutum ya yi alwala sai ya yi sallah, ko da ba lokacin sallah ba ne? To shine abin da ake so ka gane, shine ma yalzam min adamihi al-adam. Shi yasa aka fara da shi. Rashin samuwarsa, rashin samuwar alwala zai haifar da rashin samuwar sallah, an gane? To amma kuma samuwar alwalar baya wajabta samuwar sallah a kowane lokaci, ka gane? Yawa, to shine shart. Shi kuma almani'u ya yake? Kamar yadda malam ya kawo mana, da akwai misalin mirasi da misalin da malam ya kawo mana na kan cewa shi kuma samuwarsa yana hana samuwar hukuncin, shine mani, ya hana. Kamar misali, kamar, yawwa, kamar mara hankali, kaga rashin hankali ya haifar da rashin wajibcin sallah a kansa, shine wannan mani. Kamar yanzu, kamar yadda malam ya ce, jinin mace in ya zo, haid, kaga zuwan jinin ne yake kasancewa yake haifar musu da rashin yin sallah, shine almani, an gane? To daga yayin da kuma suka samu suka yi tsarki, kaga shikenan za su yi wannan, ko? Kamar yadda Allah ya ce, eh, kaga shi wani ya samu hankali zai yi. A kaga hankalin shine mani din, mani shine abin da zai hana. Yanzu kamar mutumin da ya kashe mahaifinsa don ya samu gado, an gane?
To idan ya kashe mahaifinsa don ya samu gado, sai aka gane shi ne ya kashe mahaifin nasa don ya samu gado, to kisar ta zama mani'a, kisar ta zama to dalilin da za ta hana shi ya samu gado. Shi ake ce ma almani. An gane?
Dalilin da zai kawo zai yi dalilin da zai zo ba za a yi hukunci ba.
Eh, ba zai zo ba. Yawa, shi dalilin in ya samu hukunci ba zai ba hukunci, shi yasa shine almani. An gane? A ma yalzam min adamihi al'adam ne kawai.
Ma yalzam min adamihi al'adam.
Eh, kawai ma yalzam min adamihi al'adam Shine mani wanda yake, a afwan, ma yalzam min wujudihi al'adam kai, ma yalzam min wujudihi al'adam, yawa, ma yalzam min wujudihi al'adam, samuwarsa tana haifar da rashin samuwa.
shine mani.
Yawa, eh, samuwarsa tana haifar da rashin samuwar hukunci. Yawa, idan ya zo kaga ai za a raba gadon asali da shi. To kasancewa an samu hukuncin kisar da yawa mahaifarsa, sai ya haifar masa da rashin samuwar gado.
Abin da ya zama mani.
Yawa, ya zama mani. To shine ma yalzam min wujudihi al'adam. An gane? Ma yalzam min wujudihi al'adam. An gane duka? Shine as-sabab wa shart wal mani. Kowanne yana da bambanci da akwai kamanceceniya. Kun rubuta? Duk wanda bai rubuta, in wani ya rubuta ya wannan ni sai a kwafa. An gane? Da da lokaci da na rubuta muku, amma lokaci zai iya ƙure mana. Yanzu kafin mu je, bari mu kira sunaye. To ni ko biro ma, wani ya ɗan ara min biro, wannan biron nawa baya ba na noman rubutu ba ne, zai iya. Yawwa, ahsanta. To, suna ne aka Muhammadu Rabi'u. Ok, wannan kuskure ne. Muhammadu Rabi'u Zakariya. Na'am?
Sun ji ko sai suna jarabawa ina Bai zo ba kawai.
Ok. Muhammad Rabi'u Zakariya lam yahdhur, ghaib. Yawwa, sai Rabi'u Muhammad.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma, salo mai ƙaye na ba da ilmi bisa lalama, maza har mata su samu alfanu gaba ɗaya.
Abu Yasir ta fito.
A koyar da ibada har da tauhid da mu'amala, da ƙur'an da hadis cikin bayani mai salsala, da niyyar inganta tarbiyoyin Islamiyya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Da matan ku gami da naku ‘ya'yan ƙanƙana, muna albishiri gare ku, haske ya bayyana, cikin sauƙi za ku gane hanya ba turjiya.
Abu Yasir ta fito.
Musulmin da ka rayuwa a duk sassan duniya, musamman na Amerika da Turai da na Asiya, Abu Yasir gunku ta zamo rigar kwalliya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya. Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.